Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin na Hakimai ne na uku, fasara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. To dan dai ba ku manta ba, a wancan shirin mun bar Maluku Saifi inda ya ƙarfafa zukatan jama'arsa. Nan take gaba ɗaya suka kabara baki ɗaya. Maluku Saifi ya farin ciki bisa ga haka, nan take ambata cewa, ya jama'a, na nufi gare ku da maza yanzu ku kasance cikin shiri, mu tafi mu riski waɗannan maƙiya namu. Ai ko bai ma gama rufe bakinsa ba, tuni jama'a kowa ya kama kintse-kintse. Cikin ƙanƙanin lokaci dukkan jama'a suka kasance cikin shiri. Nan take Maluku Saifi ya umarni da a tafi. Nan farin dana ta miƙa Waisul Ƙahawi da Masabiqul Layyar suka wuce gaba suka so matafiya. Sarakunan rundunar Maluku Saifi waɗanda suke sahun gaba suka bi su a baya daki-daki. Maluku Saifi da manyan malamai da bokaya da sadaukai da manyan sarakuna na mutane da na aljanu hadimai suna gewaye da shi suka kama tafiya. Biye da su 'ya'yansa ne kowanne da rundunarsa da manyan kwamandoji sadaukai, su ma suka bi su a baya suka ci gaba da tafiya da nufin zuwa birni na shida inda boka Rashimu da bokan Yari mata suke zaune. To nan muka dakata wancan shirin, kuma halin yanzu za mu ɗora. Amma abin da ya gudana na daga lamarin boka nan biyu, Sakardisa da Sakarduna, shine a lokacin da suke birni na biyar labari ya riske su sun gani cewa Maluku Saifi ya kama birnin. Nan fa sai lamarin baƙin ciki ya tsananta gare su, zuciyarsu ta riƙa raurawa saboda tsoro da fargaba. Hankalinsu ya tashi, suka ɗimoce baki ɗaya. Suna cikin wannan hali na ɗimuwa, kwatsam sai ga bawan nan nasu sai su ne ya shigo inda suke. Ko da ganinsa suka zaburo suka gabato zuwa gaba gare shi baki ɗaya. Sakardisa ya duba zuwa gare shi da cewa, madalla da kai sai Sono, sau da yawa kakan zo gare mu a daidai lokacin buƙatar zuwan naka. Yana cikin wannan magana sai Suno ya tara numfashinsa da cewa, ya shugabana, yanzu wannan lokaci ba lokacin zance ba ne, domin maƙinku Maliku Saifi ya kama wannan bigire, kuma ba makawa idan kuka ci gaba da wanzuwa a wannan waje zai riske ku a nan. Da haka ne ma yanzu na gaggauto zuwa gare ku da nufin shiryar da ku zuwa birni na gaban wannan, wanda ya kasance shine birni na shida a wannan nahiya, wanda ba shakka na san idan kuka tafi zuwa wannan birni za ku samu kiyayewa daga wannan maƙi naku, domin bokayen da suke wannan birni na tabbata za su iya ije muku sharrin wannan maƙi naku. Ba tare da tsawaita zance ba, cikin gaggawa sai Sunu ya ɗauki Sakardisa da Sakarduna ya tafi da su zuwa birni na shida, wato birnin da boka Rashimu da bokan Yarimatu suke zaune. Shi ko adamin da ya rikide zuwa kamannin sai suna a wannan lokaci ba wani ba ne, Sarihu ne. Ya kuma aikata haka ne bisa lamun cewa shugabansa Afashata da ya akan cewa dukkan wasu ayyuka nasa shi da 'yan uwansa su za su riƙa aiwatar masa da su. Wannan shi yasa a lokacin da Afashata ya nufin tafiya zuwa kuɓutar da boka na biyu kamar yadda ya saba, sai Sarihu ya buƙaci abotake shi su tafi tare kamar yadda ya zamanto da inda Afashata ya shiga Sarihu na biye da shi ya nemi masa hidima. A wannan lokaci sai Afashata ya buƙaci Sarihu da ya dakata ya jira shi a inda yake. Jin haka shi kuma Sarihu sai mamaki ya kama shi. Nan take ya tambayi shugabansa da cewa, ya shugaba na Afashata, tun lokacin da muka haɗu da kai na zamo hadimi gare ka, kuma ya kasance duk inda za ka tare muke tafiya da kai. To amma yanzu kai ko ina za ka da har baka so na abotake ka mu tafi tare kamar yadda muka saba? Jin wannan tambaya ta Sarihu, Afashata ya kwashe labarin Sakardisa da Sakarduna kaf ya gaya masa, da kuma ba shi labarin yadda yake juyewa zuwa kamannin hadiminsa sai Sono yake zuwa ya kuɓutar da su daga raskan Maluku Saifi, ya kuma ba shi labarin dalilin sa ne hakan. Ko da sai Suno ya ji wannan labari sai matukan mamaki ya ɗauko kai ya duba zuwa Afashata da cewa, ya shugabana, shin kai kuwa me yasa har kake ta wahalar da kanka haka? Kai sani fa cewa matsayinka tsakanin sarakuna aljanu ya zarce duk yadda kake ɗaukar sa. Amma yanzu a ce dan kaga wata ƴa kana santa har sai kai ta wannan wahala haka. Me zai hana yanzu mu tafi mu nemi aurenta wurin ubanta, ko ya ba mu auren nata cikin girma da arziki, ko kuma mu karɓe ta gare shi ta ƙarfin tsiya? Kai ina ma mai tabbatar maka da cewa nan duniya babu wani sarkin aljanu daga manyan sarakuna maɗaukaka da za ka ambata neman auren ƴarsa ya hana ka, ko don saboda kwaɗayin shiga cikin ni'imar mahaifinka babban sarki Iluru da kuma taka ni'imar kai kanka. Ai wannan ma zai zama abin alfahari da ɗaga hanci tsakanin manyan sarakuna aljanu Ga dukkan wani sarki da ya haɗa sarautaka da kai. Saboda haka ya shugaba na, ni yanzu ina nufi gare ka da mu tafi zuwa neman auren ita wannan yarinya, ka bar wannan wahala haka. Jin wannan kalami na Sarihu, sai Afashata ya murmushi ya dube shi, ya Sarihu, shin ko kana da labarin taron bikin da aka yi a lokacin auren mahaifina Iluru da mahaifiyata Aƙisa? Sarihu ya amsa masa da cewa babu shakka wannan labari ya riske ni. Kai, a nan duniya ban yi zaton akwai wani mahaluki da bai san da labarin wannan biki ba. Afasha ta ce, to ban jirkinta neman wannan aure na ba da bin wannan sigar sai dan kawai ina nufin shugaba Maliku Saifi da rundunarsa baki ɗaya su halarci bikina da wannan yarinya, ya zamo kamar yadda aka yi na mahaifina, wanda yin hakan zai sa bikina ya shiga cikin tarihi ana kwatanta shi da na iyayena. A wannan lokaci da Sarihu ya fahimci aniyar shugabansa, sai buƙaci shugaban nasa da ya zauna, shi zai je juya kamanninsa zuwa kamannin na Sisuno, ya je riski boka nan biyu ya shiryar da su zuwa birnin na shida kamar yadda yake nufin aikatawa. A fashe ta masa izini, Sarihu ya juya kamanninsa ya tafi ya aiwatar kamar yadda muka labarta muku a baya. Amma abin da ya gudana na daga lamarin boka nan biyu, Sakaradisa da Sakaraduna, a lokacin da suka isa birni na shida, sai suka hangi wata kubba can sama kan wani tsauni da ke tsakiyar birnin. Ko daga nan haka sai suka fahimci cewa babu shakka akan wannan kubbar ne bokaye biyu, Rashimu da Rimatu, suke. Aiko ba su wata wata ba, sai suka nufi wannan kubba da isassu suka bi wata matattakala da ke jikin kubbar suka hau zuwa samanta. Da hawansu suka iske bokan nan biyu zaune, Rashimu da Rimatu. Ko daga nan su sai Sakardisa da Sakarduna suka yi sujada a gabansu suna cewa, ya ku bokayen wannan zamani, ku taimake mu, ku ceci rayuwarmu. Ku sani cewa mu ne manyan bokayen babban sarkin Habasha, Sarki Saifurado, wanda makiya na daga jama'ar musulmi suka haike mana, suka rusa birninmu, suka halaka sarkinmu. Haka kuma suke bin mu daga nahiya zuwa nahiya, suna rusa bautar rana da wata da taurari ma'abota haske, suna shirye da mutane zuwa wani sabon addini nasu daban. Suna cikin wannan magana sai Rimatu ta daka masu tsawa da cewa, kai, ku rufe mana baki. Ku sani cewa mu nan babu wani lamari da ke ɓoyuwa gare mu. Tun kafin zuwan ku muna da labarin ku, kuma ina mai sanar da ku cewa ku kwantar da hankulanku, kuna cikin amanar mu, za mu kiyaye rayuwarku. Nan dai haka boka Rishimu da bokan Yarimatu suka ba su Karadisa da Sakaraduna tabbacin amana, suka zauna nan tare da su. Amma abin da ya gudana na daga lamarin Maliku Saifu da rundunarsa, sun wanzu suna tafiya suna masu gaggawa da nufin riskan maƙiyansu. Suka wanzu cikin halin tafiya tsawon kwanaki 20. Yammacin rana ta 21 suka isa bayan birnin na shida, wato birnin Rashimu da Rimatu. A wannan lokaci Masabi Kullayyar da Uwaisul Qahabi da suke tafi a gaba, da zuwan su wannan waje sai Uwaisul Qahabi ya dubi Masabi Kullayyar ya ci da shi, ya ɗan uwana, kai sani cewa yanzu nan muna dab da birnin da muke nufin zuwa, kuma zuciyata tana zantar min da cewa akwai haɗari a nan gaba kaɗan. Ko da haka sai Masabi Kullayyar ya ce, to ai sai mu tsaya a nan mu jira runduna ta ƙaraso, mu sanar da su halin da ake ciki. Nan take Uwaisul Qahabi ya goga zoban nan na Siwan al-Ajaibi da yake hannunsa, rumfuna da tantuna suka bayyana, suka zauna cikin halin sauraron ƙarasowar runduna. Jim kaɗan runduna ta ƙaraso, Uwaisul Qahabi ya gabato zuwa gaban Maliku Saifi ya shaida masa abin da zuciyarsa ta zantar masa. Ko da jin haka nan take Maliku Saifi ya umarni da runduna ta sauka ai sansani a nan. Nan da nan jama'a duk suka sauka, kowa ya kama tantinsa suka zauna suka yi sansani a nan. Bayan dare ya yi, jama'a duk suka hallara tantin Maliku Saifi, suna shawarta yadda za a bullo al'amarin shiga birnin. A wannan lokaci Maliku Saifi ya juya ya duba zuwa jikansa Damar Liyaɗa da nufin ya bincika cikin ilimin bokancinsa ya samo musu labarin abin da yake gudana. Damar Liyaɗa ya sunkuya ya shiru zuwa wani ɗan lokaci, sannan ya ɗago kai ya kai hannu zuwa ɓaryarsa ta dama, ya laluba yana neman jakarsa ta bokanci wadda ya gaje ta a wurin Malam Haddadu, amma ina bai ji ta ba. Nan take sai aka ga hankalin Damar Liyaɗa ya tashi ya haɗe fuska. Gana aka sai Maliku Saifi ya ce, a jikana, ya na ganka cikin wani yanayi wanda ban saba ganin ka a cikinsa ba? Haka kuma sau da yawa a baya da na tambaye ka labarin wani lamari kana amsa min ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma yanzu gashi na tambaye ka ka nemo min labari, daga ka shiga cikin wani hali na daban. Shin me yake faruwa gare ka haka? Damarin ya ɗaya numfasa da cewa, kakana, ni kaina ban san abin da ya faru gare ni ba, domin ni a halin yanzu na ji duk ilimina na bokanci ya tafi, kwakwalwata kamar an shafe ta.
Haka kuma gashi ban ga jakar bokanci na ba. Wannan al'amari ya matuƙar ba duk jama'ar da suke wajen mamaki, suka wanzu suna kallon Ɗamari Liyaɗa yana ta abubuwa tamkar wanda ya samu taɓin hankali. A wannan lokaci sai Maliku Saifu ya juya ya duba zuwa bokan ya Akila da cewa, ya Akila, na juyo gare ki, mazan na nufi gare ki, bincika ki gano min abin da yake faruwa ga wannan jika nawa. Akila ta amsa cikin hanzari, ta duka da nufin shiga sha'anin bokanci, amma ina ita ma lamarin ya gudana gare ta kamar yadda ya faru ga Ɗamari Liyaɗa. Akila ta yi iya ƙoƙarinta, ta yi amfani da iliminta na bokanci, amma ina abin ya faskara. Ta ji duk basirarta ta tafi tamkar an share ƙwaƙwalwarta. Cikin hanzari ita ma ta nemi jakarta ta bokanci, ta neme ta ta rasa ko sama ko ƙasa. Nan fa Akila ta shiga cikin ɗimuwa har ma ta kasa yin wani bayani ga shugabanta. Ganin haka Maliku Saifi da dukkan sauran jama'ar da ke wajen suka fara kutsawa cikin halin mamaki. Maliku Saifi ya kuma juyawa ya duba zuwa Malam Barnu Husari, ya buƙaci bincika masa lamarin abin da yake gudana ga Ɗamar Liyaɗa da Akila. Shi ma Barnu Husari lamarin ya kasance gare shi kamar yadda ya kasance ga Ɗamar Liyaɗa da Akila. Shi ma ya kasa bujiro da iliminsa na bokanci, ya kuma nemi jakar bokancinsa ya rasa. Maliku Saifi ya sake duba zuwa wani daga cikin malamansa, shi ma abin ya faskara. Ya kuma duba zuwa wani ma, kai dai taƙaice maka zance ɗaya bayan ɗaya sai da Maliku Saifi buƙaci dukkan malamai da bokayen da suke tare da shi da nufin su bincika masa lamarin, amma ina abin ya gagara. Dukkaninsu basirarsu ta bokanci ta tafi, haka kuma jakankunansa na bokanci duk sun ɓata. Ana cikin wannan hali sai Misira ya gabato zuwa gaban Maliku Saifi, ya bayyana masa cewa ai shi ma bai ga sarƙar nan tasa wadda take ɗauke da alluna bakwai na sarakunan aljanu hadimai ba, wanda ya samu a taskar sarki Kaushe ɗan Kan'ana. Ita ma ya neme ta sama ko ƙasa ya rasa. Haka Uwaisul Qafi shi ma ya gabato shi da Maliku Saifi cewa shi ma bai ga zoben nan na Siwanul Ajaibi ba. A taƙaice dai a wannan lokaci duk wani wanda ya zamanto yana da wata zaɓaɓɓiyar ajiya a jama'ar Maliku Saifi sai da ya neme ta rasa. Wannan al'amari ya matuƙar tayarwa da Maliku Saifi da jama'a su hankali, suka shiga cikin ɗimuwa da razani bisa rashin sanin sababin faruwar wannan al'amari. A wannan lokaci sai Maliku Saifi ya saba addu'a ga Ubangiji makaɗaici yana neman taimakonsa. Sababin ɓatan waɗannan abubuwa ko shine a lokacin da bokayen nan biyu Rashimu da Rimatu suka gama bincikensu cikin ilimin bokanci, suka ga zuwan Maliku Saifi da rundunarsa bayan birnin nasu, suka kuma ga cewa suna da hadimai mataimaka na daga jinsin aljanu da wasu manyan zababbun ajiyoyi na mutanen farko. A sakamakon haka suka yanke shawara su fara raba su da dukkan waɗannan mataimaka nasu kafin su so mu yaƙi da su, domin ko sun fahimci yin hakan shi zai sa su samu nasara da yin galaba da su cikin sauƙi. A wannan lokaci sai Rashimu da Rimatu suka dukufa cikin sha'anin bokancinsu, suka himmatu, suka azamtu, suka wanzu suna hanhama suna dandama tsawon lokaci. Zuwa can sai Rishi mai miƙa hannu bayansa kamar mai nufin karɓa wani abu. Ya dawo da hannun nasa ɗauke da wata ƴar ƙarama akwati ta bakin ƙarfe ya ajiye ta gabansa. Ya buɗe akwati ya fito da wasu guntayen takardu ya zube su gabansa. Ya kuma mai da hannunsa cikin akwatin ya kuma ɗauko ta ƴar batta ya ajiye ta gabansa. Ya miƙa hannu a karo na uku cikin akwatin ya ɗauko wani fiƙaƙƙen alƙalami na ƙarfe. Bayan da ya gama ɗauko waɗannan abubuwa sai ya riƙe alƙalamin ya kuma ɗauki takarda guda ɗaya ya zura alƙalamin nan cikin battar nan ya dangwalo wata tawada ja kamar jini. Ya zana wani ɗan mutum mutumi akan takardar ya rubuta sunan Uwaisul Kahfi a jiki ya ajiye ta gefe guda. Ya kuma ɗauka takarda ta biyu ya kuma zanawa kamar yadda ya zana akan ta farko ya rubuta sunan Kaila Kana da Hailajana ya ajiye ta gefe guda. Ya ɗauko takarda ta uku ya zana kamar yadda ya zana ta baya, kan takardar ya rubuta sunayen sarakunan da suke jikin sarƙar nan da Misir ya samu a taskar sarki Kaushe ɗan Kan'ana ya ajiye gefe guda. Kai bokan nan bai gushe ba yana ɗaukar takarda yana yin zane yana kuma rubuta sunayen hadiman rundunar Maliku Saifi har sai da ya zamanto ya rubuce hadiman gaba ɗaya. Ma'anar yin hakan kuwa shine ya ɗaure dukkan hadiman na daga aljanu da ke rundunar ta Maliku Saifi, dukkan su babu wani mai ikon yin tasiri bisa aiwatar da wani taimako gare su. Bayan da ya gama wannan aiki nasa sai bokan ya duba zuwa bokan Yarimatu. Haka da yin wannan duba nasa nan da nan ta fahimci lamarinsa ta gane abin da yake nufi gare ta. Cikin gaggawa ta tashi tsaye ta rintse idanuwanta ta ɗaga kanta sama ta buɗe hannuwanta ta rinƙa yin wasu sambatu.
Ai ko bata wanzu cikin wannan hali ba daidai da sa'a ɗaya, sai kawai ga takobin Wazira Asifa ɗan Barhaya a hannunta. Bata gushe ba tana cikin wannan hali nata, jim kaɗan sai ga takobin Samu, jim kaɗan sai ga jakan Malam Haddadu, sai ga zoben Siwanul Ajaibi, sai ga sarƙar nan ta taskar Sarki Kaushe ɗan Kan'ana, sai ga allunan Kailakana da Hailajana. Kai bata wanzu sa'a ɗaya ba a wannan tsayuwa tata, sai da dukkan zaɓaɓɓun ajiyoyin nan da dakuna na hadimai da rundunar Maliku Saifu take tare da su suka zo hannunta. A wannan lokaci Boka Rishi mai ce da 'yan uwarsa, "Yari Matu, yanzu tun da duk mun raba su da waɗannan abubuwa nasu, kafin mu aiwatar da wani, ina ganin ya dace mu tafi zuwa ga shugabanmu babban boka Yuna Azaraka, mu gabatar da waɗannan abubuwa gare shi, ya kuma shawarce mu yadda za mu yi da su." Aiko ba ta musu ba bisa hakan, nan take suka tashi suka tafi zuwa birnin na bakwai, suka iske shugaban su Boka Yuna Azaraka. Da zuwan su bokan ya ce, "Na jaka Malam Haddadu." Rishimu ya fito da ita da nufin zai miƙa ta gare shi. Aiko da fito da ita kafin ma ya miƙa, Boka Yuna Azaraka ya zuba jakan nan ido, nan take sai jakar ta narke ta kwarara ƙasa, kai ka ce ruwa ne komai aka zubar. Boka Yuna Azaraka ya ce, "Wannan jakar kawai ita ce za ta iya zama matsala gare ku, amma duk sauran waɗannan abubuwan da kuka zo da su ba za su iya cutar da ku ba. Haka kuma duk abin da ya faru gare ku na gani na sani, kuma ina mai ba ku tabbacin cewa za ku yi rinjaye da waɗannan abokan gaba namu. Saboda haka ba na nufin da ku tsawaita min zance, maza yanzu ku koma ku riske waɗannan maƙiya ku halaka su baki ɗaya." Cikin gaggawa suka koma zuwa birnin su da nufin shirin afka Maliku Saifi da rundunarsa da yaƙi bisa tafarkin bokanci. Da komawa su suka wanzu cikin shiri, suka riƙa ɗauko adaku suna fito da littattafansu na sha'anin bokanci, suka duƙufa wajen yin hanhama da dandama, wanda a sakamakon wannan sha'ani nasu iska ta riƙa bugawa kai ka ce wani hadari ne wanda ya taso. Ƙura ta riƙa tashi tana buga sama, ƙasa ta riƙa raurawa, duwatsun da suke gefen birnin suka riƙa tarwatsewa suna tsatsagewa, sama ta riƙa wani rugugi kamar buga a radu. Nan da nan suka yi kuwa ga hadimansu na daga manyan sarakunan aljanu da suke ƙarƙashinsu, duk suka hallara runduna runduna. Ubangiji mai hukunci bisa komai, mai zartar da hukuncinsa da yadda ya so. Bayan da bokayen nan suka gama shirin su tsaf, za su fara jifar rundunar Maliku Saifu da ƙofofin tsafi da tura aljanu su yaƙe su. A wannan lokaci sai Ubangiji ya sa musu bacci, ko wannan sai ya faɗa inda yake kama bacci, bacci mai nauyi. Akwai da fara wannan bacci nasu, a cikin baccin sai Rishi mai mafarki ya ga wani dattijo ma'abocin kwarjinin fuska da yalwar gashin gemu fari, yana sanye da fararen tufafi, hannunsa na dama riƙe da wata ƙugiya ta wuta, ya nufo shi gadan-gadan da nufin zai halaka shi. Ganin haka ya matuƙar razana, hankalinsa ya tashi. Ko da mutumin ya ƙaraso dab da shi, ya tsaya a gabansa ya dube shi ce, "Kai sani cewa ban zo nan gare ka ba sai da nufin riskar da kai zuwa tafarki madaidaici, wanda shine barin imani da bautar wani ubangiji na. Saboda haka yanzu ina nufi gare ka da ka musulunta ka koma zuwa addini na. In ko ba haka ba, yanzu nan ba makawa zan halaka ka." Ji haka cikin rawar jiki da rawar murya, "Ya kai wannan dattijo ma abocin girma da kamala, na nufi gare ka maza ka sanar da ni shi wannan addini naka har na shiga na kuɓuta daga azabar da kake nufi na da ita." Dattijo na ambata gare shi cewa, "Ka ambata cewa babu abin bauta da gaskiya sai Ubangiji makaɗaici, Ubangijin Sayyidina Ibrahim Halilullah." Aiko ba tare da wani ɓata lokaci ba, Rishimu ya maimaita kalmar shahada kamar yadda dattijon na ya ambata masa. Nan take ni'imar imani ta ɗamfari zuciyarsa, ya musulunta. Bayan ya musulunta, dattijon ya ambata gare shi cewa rundunar musulmi da ta zo kake nufin yaƙata, maza ka tafi zuwa ga wannan shugaba nasu, ka jaddada imaninka gabansa, ka kuma yi sulhu da shi. Dattijo na gama wannan kalami nasa, sai Rishimu ya neme shi sama ko ƙasa ya rasa. A wani lokaci Rishimu ya farka daga baccinsa yana mai ambata kalmar shahada. Ya duba zuwa inda rundunar aljanun nan da suke, daga babu ko ɗaya, duk sun watse. Gana haka sai lamarin ya matuƙa bashi mamaki, ya gasgata da wannan mafarki nasa. Ya juya ya duba zuwa Rimatu, ya ganta kwance tana ta sharar bacci. Aiko bai kau da idonsa a gare ta ba, sai da ya ga tana ta juye-juye cikin bacci, ta haɗa gumi ka shirɓan. Can zuwa wani ɗan lokaci sai ga ita ma ta farka farge, ta tashi zaune tana duba-dube. Ya kuma ji tana maimaita kalmar nan da dattijan na ya gaya masa cikin baccinsa, wanda ita ce kalmar shahada. Ko da jin haka sai fahimci lamarinta, ya gane cewa lalle ita ma abin da ya faru gare shi shi ya faru gare ta. A wannan lokaci sai Rishi ya duba zuwa yar uwarta, sai tambaye ta, Ko me yake faruwa gare ta? Rimatu ta bashi labarin duk irin abin da ta gani a cikin baccinta. Ya ji yayi daidai da irin yadda shi ma ya gani. Bayan ta gama bashi labari, shi ma ya bata labari. Nan dai haka lamarin ya kasance, Rishima da Rimatu duk sun musulunta. A wannan lokaci Rishima ya ce da 'yar uwar tasa, to yanzu abin da za a yi, sai mu tashi mu tafi zuwa sansanin musulmi da suke bayan birnin mu, mu jaddada imanin mu gaban shugaban su kamar yadda dattijo ne ya ga mana, mu kuma mai musu da dukkanin kayansu da suke tare da mu, mu yi sulhu da su, mu ma mu zamo muna daga cikin rundunar musulmi. Rimatu bata musunta hakan ba, suka kwashi dukkan kayayyakin nan suka fita da nufin zuwa riskar rundunar musulmi. Can kuma a sansani Maliku Saifi bayan ya gama addu'arsa, suka saurara suna jira su ga hukuncin da Ubangiji zai zartar dangane da faruwar wannan al'amari. Suka wanzu cikin zulmi bisa kasancewar babu wanda ya san me ya sababin batan kayayyakin su. Haka ga rashin sanin abin da zai faru gare su na daga abokan gaba. Suna cikin wannan hali sai suka hango Rishima da Rimatu sun nufo inda suke. Ganin haka suka wanzu cikin sauraron ƙarasowarsu. Jim kaɗan suka ƙaraso da zuwansu ba tare da sun yi wata tambaya ba. Suka fahimci Maliku Saifu shine shugaban wannan runduna. Saboda haka ba su tsaya wata wata ba, suka wuce zuwa gabansa. Rishima ya ambata cewa, ya ku jama'an musulmi, ku sani cewa mu biyun nan da kuke gani mu ne muka kasance manyan bokaye ma'abota wannan birni da kuke nufin yin gaba da mu. To na mai sanar da ku cewa ba mu zo nan gare ku a yanzu da nufin wata gaba ba, sai da nufin aminci da neman yin sulhu da ku. Da mu yanzu mun miƙo amana kawunan mu gare ku. Bayan da ya gama wannan kalami nasa, Rishima da Rimatu suka haɗa baki da ambata kalmar shahada. Rishima ya sumbaci hannun Maliku Saifi. Gani yadda wannan al'amari ya kasance bai Maliku Saifi da jama'arsa matukan mamaki, wanda har sai da Maliku Saifi ya kasa daurewa ya duba zuwa Rishima da Rimatu ya ce, kafin ce da ku komai, ina nufi gare ku yanzu ku ba mu labarin sababin musuluncinku. Nan take Rishima ya kwashe labarin abin da ya gudana na daga lamarin mafarkinsa da na Rimatu ya ga Maliku Saifi da jama'arsa. Bayan ya gama ba da wannan labari, ya kuma ɗora da ba su labarin sababin ɓatar dukkan zaɓaɓɓun ajiyoyin nan nasu da bokan Yarimatu ta kwashe. Bayan ya gama ba da wannan labari, nan take juya ya duba zuwa 'yar uwar tasa Rimatu, ya mata bishara da ta mayar da dukkanin kayayyakinsa da ta ɗauka, ta mayar da kowanne zuwa halinsa. Bayan da ya wannan bishara tasa, nan take sai Maliku Saifi ya ji takubbansa na samu da na Wazira Asifa ɗan Barhaya da duk sauran abubuwa na daga ajiyoyin da yake da su duk sun komo zuwa gare shi. Haka na 'ya'yansa Allan Kaila Kana da Haila Jana da sarkan nan mai ɗauke da allunan sarakunan aljanan nan bakwai da zoben siwanal ajaibi. Ga daidai wannan lokaci dai duk wani mai ajiya ko wani dako da ya nema ya rasa na daga jama'ar rundunar Maliku Saifi, sai dai ji ajiyarsa ta komo gare shi. A wannan lokaci sai zamto jakan nan ta Malam Haddadu wadda ɗamarin yaɗa yake amfani da ita, ita ce kaɗai ta salwanta a sakamakon ƙona ta da babban bokan nahiyar yayi a lokacin da Rimatu da Rishimu suka je wajen sa da ita. A wannan lokaci Maliku Saifi da kowa ajiyarsa ta komo masa. Sai aka dace ɗamarin yaɗa da jakarsa ta bokanci ta ɓata, shi baya wajen, yana can cikin tantansa yana kwance na bacci. Maliku Saifi ya duba zuwa Rishimu da cewa, madalla da samun ku kai da wannan 'yar uwa taka cikin rundunar musulmi. Nan da ya saɓi kalamai na yabo da bayyana farin ciki da samun Rishimu da Rimatu suka zamo daga cikin rundunarsa. Bayan da ya gama waɗannan kalamai na yabo, sai ƙare da cewa, ya Rishimu, to yanzu gashi duk kun dawo mana da kayayyakinmu waɗanda kuka ɗauka da gare mu. Sai jakar jika na ɗamali yaɗa wanda ya same ta daga Malam Haddadu ita ce kawai ba ku dawo mana da ita ba. Ni kuma yanzu ina tsoron yadda lamarin zai kasance idan wannan labari ya iske jika na cewa jakarsa ta ɓata. Na tabbata jin wannan labari zai matuƙar tayarwa da jika na hankali. Gani ina zaton idan ya ji haka hankalinsa ma zai iya salwanta, ya zamanto ya rasa hankalinsa ko kuma dai wani abin makamancin haka. To ma sauraro, nan zamu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fasara wannan littafi Hakimai ne na uku, Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi, mai gabatarwa Muhammad Umar kai ga maki muku sallama, bisalam.